Mu barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada ku manta kuna tare da shirin taɗi da yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, muna tare da ɗimbin baƙi a wannan zaure mai albarka. Kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bayan mun dawo hutun rabin lokaci, muna yi ma Abdulrazak Tayyib daga ƙasar Niger barka da shigowa wannan zaure namu. Bayan shi kuma akwai Hassan Abdallah, shi ma daga wannan ƙasa ta Sudan, shi ma muna masa barka da shigowa. Malam Hassan, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka sannan.
Masha Allah. Abdulrazak, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai, malam.
Masha Allah. Da fatar an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
To, Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Amin.
Mai kallo da saurare zai so ya ɗan san wane ne Malam Abdulrazak Tayyib da ɗan takaitaccen tarihinsa.
Na'am, Abdulrazak Tayyib, sunana Abdulrazak Tayyib daga ƙasar Nijar. An haife ni shekara ta 1985 a jihar Maradi, jiha ce wadda take cikin jihohin Nijar.
Na'am.
Bayan haka nan kuma na fara karatu na Alkur'ani a wata makaranta da take ƙofar gidanmu. A taƙaice dai kuma daga nan aka kai ni wurin karatu, shine jihar Zinder.
Na'am.
Jiha ce ta biyu a Nijar. Na ci gaba da karatun Alkur'ani har na yi sabka ta farko. Na komo sabka ta biyu kuma mahaifina ya maida ni zuwa Maradi, aka sani makaranta nizamiyan, na fara karatu na Islamiyya.
Na'am.
Kenan ma'ana karatun Larabci.
To ya magana iyali fa?
To magana iyali, ina da mata guda kuma Allah ya arzuta ni da ɗiya, sunanta Hanan.
Masha Allah.
Abdulrazak Tayyib.
Allah ya raya ta.
Amin, amin.
Hassan Abdallah. Ahlan, 'yan Makka da 'yan Sudan. Barka da shigowa wannan zaure na taɗi.
Alhamdulillah, barka.
Ka san ma'anar taɗi?
Taɗi.
Eh.
Eh to, sai ka ɗan tada ni taɗi.
Kai dai za ka faɗa masu kallon mu yanzu menene taɗi?
Eh to.
Ai kai Bahaushe ne.
Bahaushe ne, amma sai ka daɗa
Ka ji ɗan uwanka ya ce kada a matsa maka. Ka ji?
Yana da gaskiya.
Yauwa. Ai ka san taɗi ko? In aka ce taɗi, wato ma'ana fira.
Eh.
Ta tattaunawa.
Na.
Nan babu zage-zage ko? To bari in yi shiru.
Na.
Amma akwai Kanawa. In aka ce taɗi, tattaunawa.
A tattauna kenan.
Yauwa, ai ta fira. Abin da ya shafi rayuwa da makamantansu. Malam Hassan Abdallah, mai kallo da saurare zai so ya ɗan ji sira zatiya taka haka, ɗan takaitaccen tarihinka.
Eh to, bismi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To masu kallo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga muna.
Ni Hassan Abdallah Abubakar Muhammad ne.
Masha Allah.
Hassan Abdallah Abubakar Muhammad. Shekaruna yanzu a taƙaice dai 39.
Masha Allah.
Na farko na yi karatun Alkur'ani a makaranta ana ce mata, a unguwa ana ce mata Dem.
Dem.
Eh.
A nan Khartoum ko?
A nan Khartoum ba.
Masha Allah.
Na yi saukar Kur'ani a nan. Kuma bayan haka na je Odalfadni, na yi karatu a nan, na hardace, na karɓi takarda.
Masha Allah.
Eh to, makarantu dai da yawa.
Da yawa.
Dai wannan
Wato abun da yawa, mutuwa ta shigo kasuwa kenan.
To bayan haka na je nan Mahada Sharoni, na yi karatu na aji uku, kawa secondary school da ake cewa ko.
Na'am, eh.
Eh to, daga nan kuma shine insha Allahu yanzu muna Jami'atul Qur'an Al-Karim. To, haifaffen nan ne Sudan.
Na'am.
Wani gari ana ce mai Manayil, Wilayatul Jazira.
Masha Allah.
Eh, a nan Khartoum, nan Mayo, a nan na girma Ko kuma a nan Muka yi wayo zance.
Ka tashi. To magana iyali har yanzu ba mu ji an yi magana iyali ba.
Eh to magana iyali, gaskiya ina da iyali, ina da mata biyu. Eh to matan biyu, ɗaya tana da ɗiya biyar, ɗaya tana da bakwai.
Masha Allah.
Eh.
Allah Ubangiji ya raya su.
To alhamdulillah.
To bari mu dawo zuwa ga Malam Mujahid.
Eh.
Malam Mujahid, yanzu kan shigar da ta dawo gare ka, ba fira za ka ba mu labari ba ko kuma wani abu.
Na'am.
Za mu ɗan so ka ɗan rera muna abin da ka sani na Alƙur'ani mai girma, yanda domin samun albarka, kasancewa muna cikin watan Ramadan, kuma masu kallon mu su ma za su ɗan so su ji sautin maganar Allah Subhanahu wa ta'ala.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Masha Allah, shukran. Bari mu dawo zuwa ga Malam Nasir ɗan Malam. Malamin Islamiyya kuma mai rera waƙen nishaɗi ga ɗalibai. Za mu ƙara dawowa duk da mun san ɗazu ba a kai muna ƙarshen waƙan nan ba. Za mu so mu ji baiti na biyu.
Eh to ai
An ce ka san an ce taɓa kiɗi Taɓa karatu.
taɓa karatu. To ai ka san a islamiyyar.
Na'am.
Ni ma a nan na gamu da To.
Amma ba kai mun gyara ba. An ce taɓa kiɗi taɓa karatu, sai ka ce ai wannan ba kiɗa ba ne.
To kuma fa haka ne, ba kiɗa ba ne. Gaskiya ne, waƙe ne.
Yawwa, yau na ce ma Kano gyara Hausa.
Ai lalle ko, to ka san ita islamiyya.
Na'am.
Idan ana zaune ana gamuwa da wasu bayan Allah.
Haka.
Kuma tun da dai dama makarantar bayan Allah jinsi biyu ne. Eh to a nan na gamu da wata baiwar Allah.
Masha Allah.
Eh to don haka ita ma ban baro ta a baya ba sai da na waƙe ta.
To.
To wata rana na fito ina son zan je gurinta, da yake ita na yi ta burin zan aura. Ana ce mata Aisha, to dai Allah bai kaddara ba. Har na taho wannan gari mai albarka.
Ikon Allah. Na'am.
To na taho zan tafi gurinta sai ruwa ya tsare ni a daidai lokacin. To a daidai wannan lokacin da kuma ina damuwa har na rubuta ita wannan waƙar.
Waƙa, na'am. To bari mu ji.
Ina cewa a cikinta.
Amma dai ba zan yi anshi ba, dama ka ce mura nake yi.
Eh to dama in ma ka yi ai daman sai dai a ji tana ɗan abin.
Yawwa.
Eh. Na shiga ɗimuwa don ban ganki ba, ina kike sahiba sanyin zuciya. Na shiga ɗimuwa mun bar saduwa dan na yi kamuwa har na yi shaƙuwa. Ya tauraruwa ki zo ki bar ruwa na sha na yi nutsuwa har na yi dariya. To ko dai ban baka dariyar ba, amma dai a nan iya nan zan dakata.
Ai to gaskiya ne. Amma dai na san ka ba Bukhari Isa Ahmad dariya dan na ga ya natsu shi ma ya mai da hankalin shi sosai.
Malam Buhari, da kake sauraron wannan waƙa, me ka tuno da shi a lokacin da ka ji ya fara rera wannan waƙa?
Wato lokacin da ya fara rera wannan waƙar, sai ya tuno min da wani abu.
Na'am. Ikon Allah, menene shi?
Eh, abin ba a iya faɗa.
A faɗa dai.
Ba a iya faɗa, amma kan ya tuna da shi ƙwarai kuwa, shi ya sa ma na yi dariya.
To, wato ko kai ma kana da wani abin da za ka ce kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, iya haka dai za a tsaya.
Waƙar dai ce ko menene?
Eh to, ita ɗin ce dai.
Gaskiya ne. To, bari mu koma mu ƙara yin tsalle ko kuma mu ce tsallen baɗake. Mu tashi daga tarayyar Najeriya, mun zauna Sudan, kuma mun tashi daga Sudan mun koma jamhuriyar Nijar. Maƙwabciya, 'yar uwa, shaƙiƙiya. Malam Abdulrazak,
Na'am.
za mu so kaɗan ba mu taƙaitaccen labari akan ko kuma tarihi akan rayuwa.
Na'am.
Ma'ana rayuwa ta zamantakewa, rayuwa haka da irin abubuwan da za a iya tunawa da su da irin abubuwan kuma da ba za a iya mantawa da su ba a halin rayuwa da aka kasance.
Na'am. To malam, lalle ka bani wani wata gaɓa wadda take mai wahala ko kuma wata gaɓa wadda take mai mahimmanci ga al'umma.
An baka aiki. Na'am.
Idan aka ce mutum ya ba da, ya yi bayani a bisa kan rayuwa ko kuma rayuwar shi ko kuma yadda rayuwa take kasancewa, to gaskiya wata gaɓa ce wadda take da mahimmanci sosai.
Sosai haka.
Idan mutum zai ɗauki kalmar rayuwa, kalma ce wadda take ta haɗa abubuwa. Kalma ce wadda zan cewa babba, tana da reshe
Daban-daban.
daban-daban.
Haka.
Kalmar rayuwa. Kalmar rayuwa ita ce wata kalma ce wadda mutum yake gamuwa da jin daɗi a cikinta, yake gamuwa da jarabawa kamar iftila.
Na'am.
Kuma a cikin kalmar rayuwa duk wa'annan biyu idan ka gamu da su, to iya buƙatar ka nutsu, ka san menene ka haɗu da shi.
Na'am.
Jin daɗi shine ka haɗu da shi a cikin rayuwa, kenan ka gode ma Allah a ciki.
Na'am.
Idan kuma iftila'i ne ka gamu da shi, shine ka yi haƙuri kuma ka juya ga Allah, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa idan Allah ya jarabci mutum ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kamar menene wanda za ka ɗan iya tunawa da shi a halin rayuwa wanda ba za ka manta da shi ba, sawa'an na farin ciki ko kuma kishiyarsa?
Na'am, abubuwa guda biyu wanda ban na mancewa da su a rayuwata
Na'am.
su ne kamar haka. Akwai wata rana, akwai wani yayana da yake karatu a jihar Zinder. Ana ce mashi Alhaji Sani Tayyabu ake ce mashi. Ya taho daga Zinder ya zo Maraɗi. Da ya zo Maraɗi wata buƙata ta kawo shi ya zo gida domin ya gabatar da wannan buƙata ya koma wurin karatu. Ni kuma a lokacin ina yaro ban na wuce shekara 8 zuwa 9.
Na'am.
Na yi ta kuka a wannan lokacin, na ce sai an tafi da ni wurin karatu.
Ikon Allah.
Mahaifina kuma a lokacin iya kasuwa, shi kuma ya zo gida zai yi ma mahaifanmu mata bankwana zai koma wurin karatu.
Na'am.
Na yi ta kuka. A lokacin nan sai ya ce to a ɗauke ni ya tafi da ni kasuwa wurin mahaifina idan mahaifina ya amince ya tafi da ni wurin karatu. Sai aka ɗauke ni. A lokacin nan mahaifiyata ta shiga damuwa saboda tana gani ɗanta iya da ƙananan shekaru, ya za a yi a ce an raba su an kai shi wurin karatu kuma ga shi wuri mai nisa.
An raba ta da shi kuma za a tafi da shi can. Na'am.
Aka ɗauke ni muka tafi bakin kasuwa wajen mahaifina, ofis ɗin shi. Mahaifina ya ce ya amince ya mamu addu'a. A lokacin nan kayana ma wasu ba a tattara mun ba muka tafi. Wannan ita ce gaɓa ta farko da na fara gamuwa da ita a rayuwa cikin rayuwata.
Na'am. Kafin mu ji gaɓa ta biyu, na ga Malam Abubakar ko kuma Abubakar Auwal Sani ya yi sake kamar jikin shi ya yi sanyi an yi maganar rayuwa. A Warure, me aka tuno da shi sadda a halin rayuwa?
Na'am. To wallahi malam, abubuwan da yawa.
Wato babu daɗi nama da kanwa.
To dai ai to sai a wanke, ai an wanke zai daɗi. To amma dai abubuwan da na tuna wallahi suna da yawa gaskiya.
Na'am.
Amma babban na farko shine rashi.
Ko dai waƙar malam ce ta sa jikinka ya yi mutu kai ba?
Ba ita bace wallahi. Ba ita bace. Akwai abubuwa da na ban dariya tun ƙuruciya, akwai kuma abubuwa da irin aka riska halin rayuwa tunda na gaya ma rayuwata ta ɗalibta ne.
Na'am.
Na farko dai gaskiya rashin mahaifiyata da Allah ya mata rasuwa.
Allahu Akbar.
Allah ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata, ban ma san ta ba sai a hoto.
Amin, Allah ya gafarta mata. Ikon Allah.
To sai kuma irin halin rayuwa na tafi makarantar Islamiyya. To ka san unguwannin cikin garin Kano wani sa'in ba a rasa faɗan 'yan daba. Saboda haka yauwa to saboda haka ina wata makaranta ana ce mata Asasul Bida Islamiyya, muna cikin karatu.
Anguwa ce da rintsi. Na'am.
Mun juya malami yana karatu yana rubutu akan allo, muka ji ana cewa ba babba ba yaro. Sai muka ga da malamin mu gashi akan allo a tsaye yana rubutu amma muka neme shi muka rasa.
Ikon Allah.
To wannan abin gaskiya ya bani dariya sosai a wannan lokaci.
Ikon Allah. Na'am.
Wallahi sai kuma muna yara irin kamar da azumi haka mun shiga tashe ana shiga gida ana ina da ɗan hatsi ga zabo zai mutu.
Mm. Eh.
Akwai wata mata Allah ya saka mata da alheri, uwa ce a gunmu. Na shiga wajenta mun shiga muna tashe to ni aka ɗaurawa ina ɗan ƙaramin yaro.
Amin. Mm.
Kawai tana zuwa sai ta ce to a danne shi a yanka tun da mutuwa zai. To kuma kurma ne ya danne ni. Duk yanda zan nuna mai gane ya ƙi ganewa. To duk sanda na tuna abin da sai na yi dariya ko gifta ta ƙofar gidanta ne in sha Allahu zan yi dariya.
Eh, to ya aka ƙare ya yanka ɗin koko?
To wannan dai shine. Da yanka ai ba ka ganni ba.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da tashar Afirka TV 3 a cikin wannan shiri naku na taɗi. Muna tattaunawa tare da manyan baƙinmu a nan ɗakin ko kuma a nan farfajiyar da muke gabatar da wannan shiri daga jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya da wannan ƙasa ta Sudan mai albarka. A mai anguwa, mun dawo zuwa gare ka Abdulaziz Ali Babikir ko kuma Abdulaziz Annur Ali Babikir.
Na'am.
Na'am. Ya kuka ji da ko kuma ya kuke ji da yanayin al'umma a irin koke-kokensu da kuma abubuwan da zai kawo musu maslaha a rayuwa?
Wallahi rayuwa maslaha ga mutanenmu waɗanda muke shugabancinsu.
Na'am.
Kawai muna gama hannunmu da masu sarauta saboda duk abin da ake so ana samun shi tare da gurare na guraren hukuma kan nan Sudan muke cewa irin masu son karatu za a je wazarar tarbiyyar ta'alim a kai su ko a sama musu shari wanda zai hore musu samun zama gurin karatu.
Na'am. A kai su. Na'am.
Kuma masu son magani za a samu kai su kuma wanda ba su samu ma kuɗin da za su yi karatu ba, muna da masu alheri wanda suka taimakawa wanda ka son karatu ya karatu.
Marasa lafiya.
Kuma muna da makaranti na Ƙur'ani wanda ya zamanto irin waɗanda suke ganin su ba za su je wancan na nizami ba, muna kai su sai su hafaza Ƙur'ani kuma mu sawo su ta wancan karatun ma na jami'at a abrin ma'ahid saboda su shiga.
Na'am.
Yani mutum ya gama duniyar da lahira duka.
Na'am. To masha Allahu Malam Abdulaziz Annur Ali Babikir, wane irin albishir za ka yi ma al'ummarka na ganin cewa su gane cewa wannan zaɓen da suka yi ba su zaɓen tumun dare ba? Ka san tumun dare?
Na san tumun dare, wanda ya zaɓi tumun dare ai ya taɓe.
To masha Allah. Masha Allah, to wane albishir za ka yi musu na ganin ba su yi zaɓen tumun dare ba?
Albishirin da zan musu, su ai sun sani duk wanda ya cikin su wanda yana kallo na a yanzu sun san aikin da muka gabatar musu, kuma insha Allah za su ga haske da yawa.
Yauwa. Eh.
Yanzu su sun ga haske, kuma za su ga haske da yawa insha Allah.
Na'am. Allah ya sa su yi ta ganin hasken.
Kuma ba za mu yi bacci ba insha Allah, sai muna tunanin abubuwan da suka aza muna a kafaɗa saboda mu gaddama su a gaba insha Allah. Muna tsare da duk abun da wanda ya zamanto zai kai su gaba, zai sa su su ci gaba da aiki insha Allah.
Na'am, Malam Abdullahi Hamza.
Insha Allah.
Mun dawo gare ka baba, ko kuma mu ce tsoho mai ran ƙarfe yau gashi a cikin matasa. Malam Abdullahi Hamza, ɗazu ka yi magana akan yanayi na rayuwa bayan gashi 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 da makamantansa har aka zo jihar Plateau a yanzu, a ta yanzu kenan. A wancan lokacin ita ma Plateau ake ce mata koko tana ƙarƙashin wata jiha ne? Kaɗan ba mu labari akan yanayin ya tarayyar Najeriya ta kasance irin shekara 30 da suka wuce haka da makamantansu.
To.
Kasancewar kaga an buɗe wasu jihohi a cikin wasu jihohi da makamantansu.
Eh, haka ne.
To ita dai Filato da ana kiranta Benue Filato. Lokacin suna abu guda ne gaba ɗaya, tana cikin jihar Benue, ana kiranta Benue Filato.
Tana cikin jihar Benue kenan. Na'am.
Sai daga baya, to wallahu a'lamu, ko a lokacin shi Yakubu Gowon ne ko kuma lokacin Murtala kafin Allah ya karɓi rayuwarsa aka samu aka cire jihar Filato mai zaman kanta, wanda tana ƙarƙashin Benue ne.
Plateau. Na'am. Eh. Aka yi mata jiha mai zaman kanta.
Aka mata jihar mai zaman kanta.
Na'am.
Kamar yadda da duka kusan North East na ƙarƙashin Borno State ne gaba ɗaya.
Eh, haka eh.
Daga baya aka zo aka fitar da su, aka rarraba, aka samu jihar Gongola, yauwa, aka zo aka Taraba, da Bauchi ma duk da ƙarƙashin Borno ne, aka zo aka cire Gombe, aka cire Yobe da sauransu.
Aka cire irin su Gongola da ana cikin Gongola, aka cire Adamawa da makamantansu.
To haka ita ma da jihar Filato take, tana ƙarƙashin, ana kiranta Benue Filato.
Haka. Na'am. Benue Plateau.
To wannan dai shine taƙaice, na'am.
Na'am. A to a lokacin ya yanayin tsari haka yake na walwala al'umma da makamantansu da irin hada-hada ta rayuwa a wannan lokacin?
Ta rayuwa. To gaskiya a wannan lokacin kam kusan a Najeriya ko kuma arewacin Najeriya iyakar ƙololuwar bariki idan aka ce Jos, to kusan ita ce an kai ƙarshe a barikance.
An kai ƙarshe. Kat.
Saboda guri ne yake da nishaɗi. Farko dai yanayin dausayin gurin, wato yanayin weather gurin, guri ne wanda yake kowa in ka je zai iya rayuwa a gurin, guri ne wanda ke mai daɗin rayuwa.
Na'am.
Kuma lokacin ana zaman lafiya, babu hotuna, babu ainihin rikice-rikice na ƙabilanci da na addini da na siyasa, duk lokacin ba su shigo ciki ba.
Na'am.
Kuma gurin da ake yin harkoki na rayuwa, kasuwanci da sauransu, to ake dai samun cigaba zaman lafiya.
Wato idan ka tuna shekara 30 haka da suka gabata ya zuwa yanzu, menene yake irin ɓata maka rai ko kuma yake baka mamaki a lokacin da ka tuno shekara 30 ta shuɗe, amma ga abubuwa sun zo sun kawo canje-canje da makamantansu?
To abin da yake bani al'ajabi da kuma takaici kaɗan shine yanayin da muka samu kanmu a baya-bayan nan. Bisa ga tsarin shugabanci da wasu abubuwa.
Na'am.
Da shugabannin da kamar yadda ka ambata daga shekara 30 abin da ya baya, su damuwar al'ummar ƙasar ne da ƙasar a gabansu.
Lokacin ma Hussein Bashir bai zo duniya ba.
To wannan shine abin da yake gabansu.
Na'am.
Damuwar ƙasar da al'ummar ƙasar shine a gabansu. To baya kuma da ta zo sai ya zama ƙasar da al'ummar ƙasar waɗanda suke shugabantar ƙasar ba shine damuwarsu ba. Kansu ita ce damuwarsu.
Na'am.
To wannan shi yasa duk al'amuran suka zo suka taɓarɓare, aka ma kasa ina ne ma alƙiblar take. Ana ta tafiya kamar kainuwa a kan ruwa ba san
To Allah ya sa mu dace. Bari mu ƙara dawowa ƙasar Sudan. Malam Abdallah Hassan ko kuma Hassan Abdallah.
Hassan Abdullah.
Tamam. A ka ji dai 'yan uwa sun ɗan babbamu abubuwan da kunne zai ji da kuma hankali zai hakalto.
Eh, haka ne, har baba ma ba mu tarihi wanda ba ma nan a lokacin.
Yauwa. Baba da to kai kuma me za ka ba mu ma ɗin tun da kai ma ka kasance lokacin da ba ma nan, wasun mu ba sa nan a nan.
Eh, tarihi irin da ya. Eh to ni ina tsammani ko ɗan ƙaramin ku ne ba shi na ba ce.
A'a, kai babba ne. Na'am, ina jin ka.
Eh to, eh to bayanin da zai baka bai fice ba ka san tunda na tashi ina makarantu ne.
Na'am.
Eh, daga wannan makaranta zuwa wannan makaranta kawai shine tarihin da.
Yanzu bari mu yi magana akan al'ada da makamantansu.
Eh,
Ka taɓa zuwa tarayyar Najeriya?
eh, na je Najeriya dai amma ban je ba.
Na'am?
Na je Najeriya amma ban je ba tarayyar dai da ake.
Ba, eh, baka je tarayyar ba, baka je Abuja ba kenan. Ka je Kano.
Eh, ban je Abuja ba, na je Kano.
Masha Allahu. To ya za ka misalta yanayin al'adu na abinci na nan Sudan da kuma na Kano a Najeriya?
Eh to, ka san kowace jiha da irin kalar abincinta kuma da irin al'adu, eh, haka zuwa tufa da sauransu.
Da irin al'ummata? Haka. Masha Allah.
Kuma kowace ƙasa an ka tsallako daga nan kawa an ka zo misali dai wadda zan ɗan kwatanta wadda za ta ɗan kamanta da Najeriya he kawa ƙasar Chadi.
Na'am.
Eh, ita wannan dan na taɓa biyowa daga nan wani kayayyakin ma da suke nan da kayayyakin da ake amfani da su. Da na gani ni a tsammanin na ga dai du daga Najeriya dai.
Ai babbar ƙasar da take kama da Najeriya, bari in maka gyara a nan, shine in ka ganta kamar ɗan Juma ne da ɗan Jumai.
Eh.
Ka kalli ɗan uwa mana ka gani.
Wai kawa wai ba zuwa can ba.
Al'adu.
Kawa al'adu kawai tsakaninmu da Najeriya ko Chadi amma Niger da Najeriya ai su wannan kawa uwa ɗaya za su Eh, ƙwarai da gaske.
Ai tun daga Libis wannan suna ne kawai ya bambanta. Na'am, masha Allah.
Dan na je Niger ɗin na je Najeriya.
Na'am.
Eh, duk wannan su ba ka bambanta in ba Wanda yake nan ba shi ne zai ce maka.
Mutum ya faɗa maka ba. Kaga ko shi yanzu in ba ya faɗa maka ba.
Eh, ba za ka rabe ba da shi tsakanin da wanda.
Haka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, to a lokacin da ka sauka Kano, da ɗa'ira ne ka je koko haka?
Eh. Eh. Eh to, na je sau biyu, na je da jirgin kuma na je da ƙasa.
Na'am. To, masha Allah, to lokacin da ka sauka, me ka fara ci a lokacin da ka sauka Kano?
Eh to, bari dai in baka bayanin dan sanda in biyo daga nan ƙasa.
A gurguje saboda ana nuna mana lokaci yayi.
Eh, dan da in fara zuwa na sauka a tashar Kuka sannan biya da ƙasa, saboda ka san wanda ya je a sama baya ba da bayani.
Na'am.
Amma wanda zai bi ƙasa shi zai ga gari gari ya gan shi.
Na'am. Sosai.
Eh, dan na taɓa da na je daga nan daga Maiduguri da na hau Kano na sauka nan tashar Kuka. Sai na je na tambayi da koi wata mai saida abinci.
Masha Allah. Eh.
In ce da me da me gare ki, da ta yi ta tsara ta tsara sai ta ce min da kwai kuɓewa da miyar da kwai kuɓewa da tuwon shinkafa da miyar kuɓewa.
To, na'am.
In ce to a bani wannan saboda wannan su ne dai.
Eh, su ne ma'aruf. To ka yi godiya a gurguje ga masu kallo da sauransu, ka yi godiya sai mu ba Mujahid shi ma ya gode.
Eh, ma'aruf. Eh to, Na'am, alhamdulillah to muna tunda muna godiya da masu kallon mu kuma muna godiya da wannan falala da muka samu.
Na'am, saboda ana nuna mana lokaci yayi. To mun gode Hassan Abdallah.
Eh,
Mujahid, a gurguje.
Alhamdulillahi, muna godiya ga wanda suka ba da lokacin mu suka saurare mu a wannan ainihin wato hira.
To Malam Bukhari, a gurguje, a gurguje.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu damar tattaunawa a wannan zaure na taɗi. Assalamu alaikum.
Hamza Abdallah Majiya.
To, na sha Allah. Farko dai muna godiya ga waɗannan gidan TV mai albarka, Allah sai ƙara masa albarka, kuma muna ƙara addu'a ga shugabanni da suka gayyace mu gabatar da waɗannan.
Abdulaziz Annur Babikir.
Muna godiya ga TV, Allah ya yi muwafaka ga aiki, kuma muna son yani irin wannan zaman a ƙara shi ko da wani lokaci da Hausawan duniya duka na Afirka don a ƙara sanin juna da adodin juna.
Masha Allah.
Mun gode.
Nasir ɗan Malam na Aisha.
Eh, to ina muku fatan alkhairi baki ɗaya, kuma ina gaida babata da 'yan uwana baki ɗaya da Sadiyata.
Da fatar sun je a hawa.
Muna godiya ga wannan gidan TV mai albarka da kuma 'yan uwa da suka samu halatta da sauraro baki ɗaya.
Na'am. Malam Abdulrazak.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, ina godiya ga wannan gidan TV mai albarka kuma ga family kina da suka bani damar zawa karatu har muka samu haɗuwa da wannan gidan TV mai albarka a wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To masu kallon mu, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na taɗi wanda ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku. A madadin ɗaukacin abokanan aiki da suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku tangaram ta akwatunan talabijin ɗinku. Godiya ta musamman ga Umar Alhaji Yusuf da ya riƙe mana tasha da taimakawar sauran abokanan aiki. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya, saduwa alkhairi, wassalamu alaikum, sai wani mako.
بين.